Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Masu sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu, sannunmu da warhaka, kuma barkanmu da sake haɗuwa da ku cikin wannan shiri na Gari Ya Waye.
Baki kan soyayya ta cikin nutsuwa tsaf a waye ba na yin wauta. Mutanen
Shirin da ni Nasir Suleiman Sale nake jagoranta a kowace rana aiki, na nufin daga Litinin zuwa yau Juma'a. Wannan ita ce rana ta ƙarshe da za mu kawo muku wannan shiri a wannan makon.
Kin ce ba kya san zama da kowa, na yarda.
Shiri da yake ƙunshe da wasu shirye-shirye a cikinsa. Bisa ga al'ada, shirin muna buɗe shi da nasiha daga bakin malamai daban-daban kan wasu abubuwa da za su mana amfani idan mun ɗauke su, su mana amfani a nan duniya har zuwa gobe kiyama. Daga bisani mukan kawo muku shirin daga marubutanmu, wanda Zainab Yawale Sharif take karanta littafin Mata'ul Hayat, littafin da ke magana a kan mutane masu fuska biyu.
Ban iya ramawa.
In ka rama ni da kai fawa ta ka kwaɓewa.
Daga baya idan hali ya samu mukan haɗa ku da rahoto na musamman kan wani abin da muke ganin ya kamata a ce mutane sun faɗaku a kansa.
Ga abinci nan bayan kewa, ruwa an shaida.
Manufarmu dai ita ce a koda yaushe jama'a su samu wayewar kai, su samu abin da zai ilmantar da su ya nishaɗantar da su a wannan tasha tamu mai albarka ta S Radio Garkuwar Al'umma kan mita 105.9 da ke da matsuguni a nan lamba 59 kan titin Farako a Wuse 2. Muna roƙon Allah alherorin da ke cikin wannan rana Allah ya haɗa mu da su, sharri da ke ciki ya Allah muna roƙonka ka kare mu da su. Da fatar mun waye gari cikin ƙoshin lafiya, masu waɗanda ba su da lafiya ya Allah muna roƙonka ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya ya Allah ka ƙara mana lafiya ka kuma sanya albarka a cikin rayuwarmu baki ɗaya. Da fatar Allah ya zaunar da mu a wannan ƙasa tamu da ma sauran ƙasashe makwabta baki ɗaya lafiya. Ya ba mu abin da lafiya za ta ci, in ji Malam Bahaushe ce Allah ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta ci. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ka ganar da mu duk abin da ba daidai ba, ka ba mu ikon guje masa, duk abin da yake daidai ya Allah muna roƙonka ka ganar da mu shi, ka ba mu ikon bin sa. Yanzu za mu haɗa ku da malaminmu domin jin nasiharmu ta wannan rana ta Juma'a.
Wacce take da alaƙa da auratayya. To na haka akwai buƙatar ango ya san abubuwan da ya kamata ya kiyaye saboda a samu zamantakewa mai daɗi mai kuma armashi. Abu na farko kafin mu shiga matsaloli, yana da kyau mu sani cewa aure yana daga cikin abubuwa waɗanda Allah yake so. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a suratul Nisa, Fankihu ma taba lakum minan nisa. Ku auri abin da ya daɗaɗa gare ku na daga mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda Allah ya azurta shi da mace ta gari, to Allah ya ba shi rabin addininsa, sai ya ji tsoron Allah a ragowar rabin. Kaga wannan yana nuna mana mahimmancin aure. Allah ya yi umarni da aure saboda manufofi masu ɗumbin yawa. Manufar farko shine samun zuriya wanda za su bauta wa Allah su kuma amfani al'umma. A ba wani bambanci tsakanin wanda aka samu ta hanyar zina da wanda aka samu ta hanyar aure ta fuskar kasancewarsu mutane. Amma bambancin da yake tsakaninsu shine duk wanda aka samu ta hanyar aure zai zama mai amfani ga al'umma, saboda zai zamanto cewa mutane za su amfana da shi, zai amfanar da kanshi, kuma sannan zai zamanto cewa mutane za su ji daɗin zama da shi, kuma zai bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Saɓanin wanda ya zamanto cewa an haife shi ta hanyar zina ne, zai zama gantalalle, dangin maman shi da dangin baban da ake dangantawa dukkansu suna yin shi, ba sa so su gan shi. Daga cikin manufofin aure shine rantsa ido daga kallon haram. Shi yasa musulunci bai ce ga irin matar da zaka aura ba. Kawai a musulunci cewa aka yi ka samu wacce duk sanda ka kalle ta za ta burge ka. Kawai iya abin da aka faɗa kenan. Don haka wani baƙa ce take burge shi, wani fara ce take burge shi, wani doguwa, wani gajeruwa, wani wacce take burge shi mummuna, kowa da irin wacce take burge shi. Saboda babban abin da ake so shine ya zamanto cewa auren nan ya katange ka daga kallon haram. Daga cikin manufofin aure shine samun taimakekeniya tsakanin ango da amarya. Zai zamanto cewa ango da amarya su taimaka wa juna wajen ibada, su taimaka wa juna wajen abin da yake da alaƙa da abubuwa na yau da kullum. Akwai wanda na sani yana wankin hula, in ya wanke matarsa sai ta ɗani, abin da aka samu sai a raba. Akwai wanda kuma ita ce take yin abinci, shi kuma sai ya je ya nemo kwastomomi. Kaga wannan duka taimakekeniya ne a zamantakewa ta aure. Amma duk da haka akwai abubuwa da suke bujurowa waɗanda suke sa auren baya yin daɗi. Abu na farko shine rashin yin auren gaskiya da gaskiya. Za ga da yawa yanzu daga cikin manyan mushkilolin da suke faruwa shine ba a yin aure don Allah a duka ɓangarorin guda biyu. Maza idan za su yi aure, baba, wace irin mace suke nema? Baba, tambaya ne baba.
Na'am.
Maza idan za su yi aure, wace irin mace suke nema su aura?
Ai mana kamar daga wani fara yake da wani baka, wani kuma ɗan mai kuɗi.
Amma wacce suka fi so?
A wannan gizo mai addini ne a fahimta.
A ba wai kai ba, yawancin mutane wace irin mace suka fi so su aura?
Na'am. Ai wannan da zuwa da fara fara suke so mai ɗan tsawo kaɗan.
Yau! To kaga baba ma duk da lokacin shi ya fara wucewa, amma baba ma kaga ya san irin wacce ake buƙata, fara doguwa. To za ka ga su kuma idan ka zo ɓangaren mata, su kuma za a ga wacce iri suke so mata, su kuma wanda irin namiji suka fi so. Mai kuɗi su ba ruwansu da wani kyau, ko da hancin kana riƙe yake, in dai kana da kuɗi ba matsala. Ina fatan mun gane. So da kowa ya gane lagon kowa sai ake yaudarar kowa ta wannan fuska. Lokacin da maza suka gane mata sun fi son mai kuɗi sai suke musu ƙarya. Sai mutum ya je ya aro mota, yanzu ya kai ana yi aron kayan lefe ma. Akwai wanda ya aro kayan lefe ya kai gidansu. So bayan wani ɗan lokaci sai ya haɗa baki da wasu suka zo suka sace kayan. Sai ya ce mata ta yi haƙuri, an sace, amma in ya samu dama zai mayan mata. Sai mai mayarwa da waɗanda ya aro a wajensu. Ana aron kaya a wajen masu wanki da guga. Su kuma mata da suka gane cewa maza sun fi son mace fara doguwa, su kuma sai suka fito ta wannan hanya. Sai ya zamanto yanzu an wuce lokacin bleaching. Akwai allura yanzu da za a yi wa mace ta zama fara. So yanzu da yawa matan da kake gani musamman a jami'o'i ka ganta fara sol, mala ba fara ba ce.
To sai ga daga zarar an yi aure bayan wani lokaci sai ka ga ya gane haƙiƙanin kalo ɗinta, sai a fara samun matsaloli. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka idan da za mu koma turbar sahabbai, za mu ga kamar yadda baba ya faɗa, addini ake dubawa. Yanzu na san duk kun san hadisin mutumin nan da wata mace ta zo ta ce tana son shi. Afuwan, duk kun san hadisin matan nan da ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce tana son shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kalle ta sai ya dukufar da kai. Saboda haka sai wani mutum ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan baka buƙatar ta da aure to ni ina so zan aure ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to ya je ya samu abin da za a bata. Ya ce bai da komai. Aka ce iltamis walau khataman min hadid, ya je ko da zobe ne na bakin ƙarfe ya samu. Mutumin nan dai ƙarshe ƙarshe ya waba ya ce shi ba duk duniya ba abin da ya mallaka sai bargon shi. Shi ma bargon inda a ce za a raba shi gida biyu, ita ba za ta samu ba, shi ma ba zai samu wanda zai ishe shi ba, ita ma ba zai ishe ta ba. Ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce zawwara me ka haddace na Qur'ani? Sai ya ce ya haddace sura kaza da sura kaza. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to zawwajina ka ha bima ma'aka min al-Qur'an. Abin da ka riƙe na Qur'ani mun aura maka ita, mun aura maka ita saboda wannan. Yanzu wannan matar ya za a yi kuɗin anko ko matsalolin yau da kullum a ce ta yi mata da hankali, ba zai yi ba. Ba abin da aka bata ma da aka yi aura. Shi yasa za ka ga zamantakewar su ta bambanta da zamantakewar mu. Ina fatan mun gane. Akwai lokacin da wasu ma'aikata suka yi yajin aiki. Wata mace ta zo ta nuna wa mijinta ita ba ta gaji da wahalhalun nan. Mamansa ta mata magana ta ce ki haƙuri, ta daka uwar tsawa. Amma ku duba ku ga matan ƙarshe dai ya rabu da ita. Matan sahabbai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin baƙo sai ya aika wajen matansa tara. Yana so a samu abin da za a ba wa baƙon, duk suka ce ba komai a gidan sai ruwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya yi shela ya ce wa zai ɗau nauyin baƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai wani mutum ya ɗaga hannu, da ya je gida sai ya tambayi matarsa cewa ya zo da baƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam ya za a yi. Sai ta ce to duk gidan nan ba abin da ya rage sai abincin yara. Sai ce to kin ga yanzu ki lallaɓa yaran nan su bacci. Mu kuma kin ga abincin nan in muka ci tare da baƙo ba zai ishe mu ba, shi ma ba zai ishe shi ba. Amma yanzu yadda za a yi shine ki ɗauko abincin ki ajiye a cikin mu. In kin zo ki kamar za ki gyara fitilla sai ki kashe fitilla. Saboda haka sai ta kashe fitilar, baƙon ya ce ƙoshi, su kuma da yaran su ba su ci komai ba. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, fa ba ta ɓawuye sai suka kwana ba su ci komai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da safe da ya haɗu da shi ya ce laqad dhahika Allahu bi sani'ikuma bi dhayfikum al-bariha. Allah ya yi dariya yadda kuka yi da baƙon ku na jiya. A wata ruwaya kuma laqad ajiba Allah. Allah ya yi mamaki. Saboda haka in mutum ya aure saboda Allah, to wannan zai taimaka wajen samun zaman lafiya. Idan ana yawan kawo mana matsalolin aure, wallahi galibi in aka kawo matsalolin aure, in dai sun kai kashi a cikin kashi 100, in Allah da kashi 75 zuwa kashi 95 za ka ji akan kuɗi ne. Ko anko ko bai ɗinkin sallah ba, baya siyo nama ko wasu abubuwan makamantan haka. Abu na biyu daga cikin abubuwan da suke kawo matsaloli a zamantakewa aure shine zaman gidan gado. Duk mutumin da ya yi aure, to in dai zai iya kai ya yadda ya zauna a gidansu. Saboda galibi raini yana shiga tsakanin iyaye da kuma matar da mutum ya aura. Za a haɗa toilet ɗaya, za a haɗa hanya ɗaya, wannan yana jawo a samu matsaloli. Musamman su kuma mata distance ɗin da yake tsakaninsu ba shi da yawa. Yanzu Malam Kabiru idan kuka kalli fuskar shi kuka kalli fuskata, ai ba sai an tambaya ba. Wasu akwai bambancin shekaru da nisa. To amma mata za su iya zama ko wasa za mu da shi.
Duk da ganin shi ma bai cika yin wasa ba. To za ku ga akwai yana da limitation ɗan kaɗan ne. Amma za ku ga mata an zauna da jika da ya da kuma uwa, an zauna ana shewa ko ana labarai, ba wanda zai kwaɓi wani. Idan ta kawo wani abin da mijinta ya mata, maimakon a kwaɓe ta sai a bata ma wani labarin. To shi yasa raini tsakanin iyayen miji da matar shi baya wahalar shiga idan aka zauna guri guda.
To.
Akwai misali wanda kowa zai gane in ya kalla. Yanzu idan mace ta je gidansu za ta yi aiki, kayan wa za ta ɗauko ta sa? Na mahaifiyarta. Kun taɓa ganin namijin da ya gwada wandon baban shi? Kaga ma kun yi dariya saboda abin garibi. Ko da hulan shi ta yi dauɗa ba zai sa hulan baban shi ba. To wannan shine zai nuna muku akwai mutumin da yana zaune a gidan gado tare da matar shi. Sai matar shi ta yi wani abu, sai baban shi ya mata magana. Sai ta ce mai, kaga ba kai ka auro ni ba.
La hawla wala
Shi kuma sai ya samu ɗan ya ce ya sake ta. Sai ya sake ta. Kowa ya amfani da damar shi ko? Saboda haka da ya ga ana ta zuwa biko, ana ta zuwa biko. Saboda haka sai ya samu ɗan ya ce ko ya tafi lahira ka a dawo da ita.
Bata kyauta ba.
Ina fatan mun gane. So duk mutumin da yake da dama kar ya aure ya zauna a gidan gado. Abu na uku shine rashin tsayawar miji da hidimomin gida. A suratul Nisa Allah subhanahu wataala ya ɗora dalilin da yasa namiji yake samun daraja akan matarsa. Allah ya ɗora shi akan abubuwa guda biyu. Na ɗaya, Allah ya baka shi kyauta, shine bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Mana Allah ya sanya jinsin maza ya fi jinsin mata daraja. Amma na biyu, kai zaka neme shi da kanka, shine wa bima anfaqu min amwalihim, abin da suka ciyar na dukiyoyinsu. So duk mutumin da ya zama matarsa ce take ɗaukar nauyin kanta, shi ma da ƙyar ya samu dama yadda ya kamata a kanta. Saboda haka cikin abubuwan da na gani shine wani lokaci ana wata rigimar aure aka kira musulmi. Kafin mu shiga sai na tambayi uban na ce ya sunan yaron, sai ya ce mun sunan shi Muhammad. Da na shiga ciki sai na ji ita kuma uwan muna tattaunawa da wani suna daban take kiran yara. Sai na ce a ya aka yi haka ne? Shi wannan yaron ga sunan shi a wajen baban shi, ke kuma ga sunan da na ji kina faɗa.
Mahaifinsa.
Sai ta ce ai to, ta ce kuma a zahiri a ayar Ƙur'ani ya nuna cewa suna haƙƙin uba ne, sai dai ya zamanto cewa uwa a shawarce ta, amma ba haƙƙinta ba ne, saboda a suratul Baqara Allah subhanahu wa ta'ala cewa yayi wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, ko suratul Baqara kenan, ko aya ta 233.
Rizquhunna.
Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala cewa wa alal mauludi lahu, wanda aka yi wa haihuwa. Sai ta ce mun idan yana son a sa mai sunan da yake so ya kara ban suna. Sai shiru. Wallahi ƙarshe sunan da ta sa wa yaron shi ya fi shi. Ina fatan mun gane. Abu na huɗu shine rashin kau da kai daga kurakuran juna. Ba yadda za ka samu mace kammalalliya. Duk matar da za ka samu tana da naƙasu. Shi ma namiji ba zai zama kammalalle ba. Saboda haka amma ana duba abin da ya fi rinjaye ne. Duk abin da ya fi rinjaye, in halayenta mafiya kyau sun fi rinjaye, akan wannan ake gini.
To, masha Allah, nasiha kenan muka saurara daga bakin Dr. Jamilu Zarewa. Yanzu kuma za mu ba ku dama mu amsa kira kamar guda biyar. Mu ji me kuka fahimta, wasu halaye ne ya kamata a ce mun kula da su, mun ɗauka mun yi koyi da su ko mun guje su daga cikin wannan nasiha ta Dr. Jamilu Zarewa. Har kullum dai lambar tamu In ce lambobin namu su ne 07025655181. Daniel Habila ke taya mu shaƙatawa, yana jan hankalinmu game da iyaye. Wa alaikum salam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa nake magana kuma daga ina?
S Radio, Malam Nasir Suleiman Sani, barka da safiya.
Barkan ka dai, da fatar ka tashi lafiya.
Hello?
Halo, ina jin ka, da fatar ka tashi lafiya. To, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Da wa muke magana kuma daga ina?
Tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Ibrahim.
Alhamdulillah.
Daga Akko Legislative.
Malam Ahmad Ibrahim, ka saurari nasihar Dr. Jamilu Zarewa.
Gaskiya wannan hankalin da malam ya yi, tabbas hakan yana faruwa.
Kana layin fara doguwa ko mai ya ce, ko kuma kawai sai wacce Allah ya ba?
A to gaskiya a nan ne ni muka samu bambancin ra'ayi, sakamakon ni gaskiya abin mai addini ne.
Wani hali ya kamata a ce mun kula da shi cikin halayen da malam ya tayi?
Wahal kamata al'umma a ƙara jan hankalinsu yanzu. Gane yanzu yayin da ake ciki, kamar yadda malam ya hankalin mutane da faɗakarwa, mata suna zuwa su wanki fikarin guga ne kawai.
Ban gane ba.
Ma'ana mace za ta je allura, kai kuma fara kake so, to tun da fara kake so bari ta burge ka sanan ɓangaren. Nan kuma su ma matan ya kamata a ja hankalinsu, bai kamata a ce mace ta ɗauka cewa ita sai mai kuɗi ba, domin ba kuɗi ne jin daɗin zaman duniya, akwai farin ciki.
Gaskiya ne.
A duk lokacin da aka ce mai kuɗi, wani kuɗin ne baya ce ko ba zai suturta miki jikinki ba yadda ya kamata. Wani kan da kika raina wani da son zaman da ke da yake yana son ki zai miki duk waɗannan abubuwan.
Gaskiya ne.
So jan hankali na kenan ga samari da ba su yi aure, ɗan mata su ma da ba su yi aure ba.
Muna godiya
Nan mai da wukaken su kuban su, kowanne ya zaɓi ko ya addu'a Allah ya zaɓa mar abin da zai fi zama alkhairi a garin shi.
Amin. Muna godiya Malam Ahmad Ibrahim daga Afo. Muna miƙa gaisuwa ga dukkan mutanen Afo da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwar al'umma. Assalamu alaikum. Da wa nake magana kuma daga ina? Da fata za ka rage sautin akwatin rediyon ka, Malam Fa'izu. To dai ina ga hakan ya fi. Assalamu alaikum.
Hello.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da wa nake magana kuma daga ina?
Kana magana da Abdullahi Ibrahim Gani Sumaila Kano, mazaunin Jos da Abuja.
To Malam Abdullahi mazaunin Jos da Abuja, ka saurari nasiha.
Ina tare.
Wace jan hankali, me ya ɗauki hankalinka cikin nasiha?
Na ji daɗin wannan nasiha, musamman ma jan hankalin da ake yi kan mazaje masu son yin aure kuma lallai sai faran mace suke fata.
Gaskiya ne.
Abin da ya fi da cancanta a gunmu mu mazaje gaskiya shi ne irin matar da addini ko shari'a ta saba mana ita ya kamata aura, ba don komai ba saboda mu gina wa 'ya'yanmu uwa ta gari ko mu samar musu matsaya ta gari, saboda a samun zaman lafiya a zamantakewar mu da ta iyalanmu da ta iyayenmu gabaki ɗaya.
Gaskiya ne.
Domin idan ba hakan ba kurewa haka, to za a ci gaba da zama a cikin irin al'umma gurɓatacciya sakamakon an ƙya shari'a ta ɗora mana kuma.
Gaskiya ne. To muna godiya da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu.
Allah ya saka muku alkhairi da fatan za mu juma'a lafiya. Mai sauraron ka Abdullahi Ibrahim Gani Sumaila, jihar Kano, mazaunin Jos.
Muna godiya Malam Abdullahi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Da wa muke magana kuma daga ina?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da muke magana kuma daga ina?
Ina kwana.
In tashi lafiya.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
To madalla. Suna tare da Maman Sufiyanu Malabar ga 'yar kasuwa.
Maman Sufiyanu, kin saurari nasiha?
Wallahi tun daga farko har zuwa ƙarshe.
Me za ki ce game da halayen mazan ko matan?
To ni da malam ya bayani akan haɗa uwaye da sarakanansu. ‘Ya'yayen matansu.
Eh, zama a gidan
To malam, kamar da zama wuri ɗaya ɗin nan, to kamar mutum ya malam yana da yarinya ya mace. To gidan yawa ne, suna da yawa a gidan, to sai kamar shi mijin yana son ya haɗa yarinyar shi da gidan haka su zauna a family gaba ɗaya tare da shi da uwayen da matan ƙani duka ne gaba ɗaya. Kamar malam mutum su uwaye suna iya su amfani da wannan dama, kamar sai ya ba da haya sai ya kama mata wani wuri daban ko kuwa ba wurin uwayenta ba ne.
Mai ana iya yi hakan kuma da zai fi ma, saboda dama haɗa sun haɗuwa waje gudan shine yake kawo matsala.
Shine.
To amma a maimakon a haɗa su waje gudan, zaman lafiya in zai yiwu a sa haya ɗin, shi wannan kuɗin ya amfani da shi je ya kama wani waje a gefe ko a wata unguwar daban, wannan shi zai fi ba su.
To ba za a ga damuwa ba ne irin uwayenta sun kawo wata matsala ko damuwa?
To ai dama ba zai yi dama duk abin da kai a duniya kowa ya yarda da kai ya bi wannan tsarin ba. A ka'ida abin da ya fi kamata shi mijin ne zai fi dubawa ya ga me zai ba shi zaman lafiya shi da matarsa. Ba maganan iyayenta ko iyayensa zai bi ba, abin da zai ba su zaman lafiya. Don idan su ba su zauna lafiya ba, auren ba ɗorewa zai ba. Idan aure bai ɗore ba, iyayenta da iyayensa duka ba za su ji daɗi ba. Lokaci ne da za mu je mu ci gaba da sauraron a shirinmu na iya kiran da za mu ɗauka kenan a daidai wannan lokaci, sai daga baya za mu ba ku dama ku shigo don ku ƙara tofa albarkacin bakinku, amma sai bayan mun saurari a shirinmu na daga marubutanmu tare da Zainab Yawale Sharif.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, sunana Zainab Yawale Sharif, inda nake kasancewa da ku a cikin shirin daga marubutanmu da muke karanta muku littafin Mata'ul Hayat. Idan masu sauraro ba su manta ba, a makon da ya gabata mun tsaya ne a inda aka sallami Shahuda daga asibiti suka ɗunguma zuwa gida. A yau za mu ci gaba. Zaman gidan Alhaji Jamilu dai babu daɗi, domin sam Karima ba ta da sukuni, matansa ba sa son ta, sun tsane ta, musamman yadda suka ga yana ririta ta, yana kulawa da ita. A ganin su ya bambanta su, shi kuma duk abin da yake yi wa Karima yana yi ne don mantar da ita alhinin rashin tsohon mijinta, saboda a zahirin gaskiya Karima ta yi rashi babba wanda take buƙatar samun wanda zai maye mata gurbinsa. Alhaji Jamilu adalin namiji ne kuma jarumi gwarzo, ya san duk wani salo na soyayya, don haka ya yi amfani da wannan damar ya mantar da Karima baƙin ciki da matansa ke kunsa mata. Ko da yake a wani ɓangaren baya da masaniyar irin zaman doya da manjan da ake yi a cikin gidan nasa, saboda ya kasance mutum ba mazauni ba, ɗan kasuwa ne da ke kewaye da ƙasashen duniya. Ta ɓangaren shi kam Karima ba ta da matsalar komai, domin ta samu nagartacciyar kulawa daga gare shi. Matsalarta ga matansa take, su ma 'ya'yan nasu ba su ƙyale ba, domin sam yaran ba su da tarbiyya, to su ma ba ta ishe su ba bare su baiwa wasu. Rashin kunya kamar sa doke ta, duk ranar girkin ta 'ya'yan da iyayensu sun dinga ƙorafi kenan wai tana rage kuɗin cefane. Bayan komai akwai shi a cikin gidan, tsakanin mai gidan da matan alheri ne baya baiwa mace kuɗin cefane, amma don rashin adalci sai suke cewa tana rage kuɗin cefane. Wannan dalili ya sa Karima ta zama ko da yaushe tana cikin ɗakinta, idan ka ganta a waje to kicin ko banɗaki za ta shiga. Kasancewan banɗaki ɗaya ne a tsakar gida wanda kowa yake amfani da shi, sai kuma na shi mai gidan, shi kuma idan ba mace ke da girki ba, ba ta da damar shiga. Duk cikin yaran babu wanda yake kula ta.
Da maganar arziki ko gaishe da ita ba sa yi. To bata damu da hakan ba, domin ba zaman su take yi ba, zaman aure take. Shi kam zaman aure ɗan haƙuri ne. Dama da mijin take samun matsala, to wannan da ciwo. Duk da wannan ɗin ma da ciwo, saboda zaman tare wani babban al'amari ne mai girma, yana buƙatar shaƙuwa da juna, kyautatawa juna, gami da taimakekeniya. To su lamarin matan Alhaji Jamilu ba haka ba ne. Irin wannan banzan kishin ne suke na ƙauyanci. Kai yanzu ko a ƙauyen an daina irin wannan kishi na hauka. San babu ragayya ba ta da ikon ta kwanta ta huta, muddin aka ce ranar girkinta ne. Habaici ko da ya da baƙaƙen maganganu, abin ba a cewa komai, kamar har ma ta saba. Karima na kicin tana dafuwar miya, ta gama kwashe tuwo, miyar ce take son kaɗawa. Bintu uwar gidan Alhaji Jamilu ta shiga kicin ɗin tana bangaje Karima tana ɗauko roba. Karima ta ja da baya, sannan bata yi mamaki ba idan da sabo ta saba da irin wannan cin kashin da ake yi mata a gidan. Sai dai a ganinta zuwa yanzu ya ci a ce sun tsaya sun gina rayuwa mai kyau a tsakaninsu. Wannan zafin kishin babu inda zai kai su illa halaka. To amma ba yadda za a yi, matan ne ga su nan dai kurum. Binta hatta kai ƙofa za ta fita sai ta juyo ta ce, Allah wadaran naka ya lalace, jakin dawa ya ga na birni. Mace ba kyau ba, ba siga ba, amma sai shegen kinibibi da karfar baka. To ni dai wallahi ƙaryar duk wata juya bata isa ta fitar da ni a gidan mijina ba. Kowace shegiyar nan ta zo ta tarar da ni, don haka idan ban fidda mace ba, ta yi kaɗan ta fidda ni. Karima ta ce, me ya kawo wannan maganar kuma? Binta ta ce, ban sani ba, sai na ji makara. Don na lura kwanan nan wani ƙarfi-ƙarfi kike ji idan kina magana tamkar zaki da ki mutum. In kin isa kina ganin kanki ke wata aba ce, ki kwaɓe mu da ku. Karima ta girgiza kanta ta ce, ni kam ba zan iya faɗa da ke ba, ba ma ke ba, ni a rayuwata ba na faɗa, kowa kika ganni da shi burina na zauna lafiya da shi. Binta ta daka mata tsawa ta ce, rufe mun baki baƙar munafaka. Baki faɗa da kowa amma kin iya karfar baka ko? Kin iya ki lallame miji ki raba shi da matansa, ki raba shi da 'ya'yansa, to wallahi kin ji na rantse miki kin yi kaɗan, kin yi tsururu a gidan nan. Muddin kika ce wannan mummunar ɗabi'ar zaki tsuru a gidan nan. Karima ta ce, Allah ya baki haƙuri. Wannan kalami ya sake tunzura Binta ta ce, kin sa Alhaji ya bugi Mas'ud, idan dai ni na haifi Mas'ud har abadan ba zai taɓa gayar da ke ba. Duk wani ahali nawa ba zai taɓa yin wata mu'amala da ke ba. Idan kina so ki burge ni, ki sa Alhaji ya sa wuƙa ya yanke kawunan duk wani ahali nawa akan ba sa gaida ke. Sannan zan tabbatar da sunanki Karima matar so. Ta ja wani dogon tsaki ta ce, shi kuma Alhajin yayi na farko yayi na ƙarshe, don ba shi ya sha min wahalar ɗaukar cikin ba, bare ya kama min ‘ya'ya da duka akan wata banzar bazara ruwan kaka. Juya wacce tun da ta shigo gidan nan komai ya taɓarɓare, tana ƙarashe maganar ta sa kai ta fice daga kicin ɗin ta bar Karima nan tsaye sororo cike da takaici, don halayen Binta ba su ba ta mamaki, sai dai tsoro. Ta tabbatar da a ce za a ba ta umarni ta kashe ta, ko jinkiri Binta ba za ta yi ba, za ta iya kashe ta, saboda wannan zafin kishi nata ya yi yawa. Cikin rashin sukuni ta kammala miyar ta dawo ɗaki da nufin ta huta. Kafin a dawo daga sallah azahar ta zuba wa kowa nashi. Tana nan zaune ta jiyo sallama a falonta. Ta shaida muryar dattijuwa ce mai yakana wacce ta nuna mata halacci ta sota a lokacin da take tare da ita, wato Inna Yaduwa. Da sauri ta fito falo tana lale marhaban da zuwanta. Bayan Inna Yaduwa, Shahuda da Isa sun zauna, Karima ta je ta zubo musu tuwon shinkafa miyar agusi, ta kawo musu gami da ruwan sanyi. Ta zauna suna cin abincin suna gaisawa har suka kammala. Inna Yaduwa ta ce, Karimatu, ki yi haƙuri da jinkirin da aka samu na kawo miki Shahuda tsayin watanni 9. Kin san lamarin zaman gidan wani wuya gare shi, musamman ma yadda na lura halayen abokanan zamanki baya da kyau. Karima ta ce, la wallahi inna ba komai, ai ana kawo ta don wannan karan an samu jinkiri sai ya zama wani abu. Wallahi ba komai. Shahuda ta miƙe tsaye. Inna Yaduwa ta ce, ina zaki? Ta Ta ce, "Fitsari zan yi." Ta fita. Inna Yaɗuwa ta dawo da dubanta ga Karima ta ce, "Ga faɗanki, kin san duk cikin satin nan ba zancen da yake sai naki, yau dai ya takura sai na zo." Karima ta yi murmushi ta ce, "Isa kenan, ai shi kam da mamansa sai Allah." Inna Yaɗuwa ta ɗan saka nutsuwa ta ce, "A nan za mu bar Shuhuda, za ta yi miki sati 2, saboda mako mai kamowa za ta soma zuwa makarantar boko. Kuma kin san yaro idan yana karatu baya da wani sukuni, bare ga kuma Islamiyya." Karima ta ji daɗi har cikin ranta da jin wannan batu, saboda a yau za ta kwana da gudan jininta, ya ɗaya tilo da ta mallaka a duniya, wadda in bacin ita da sai ta aminta da maganar da su Binta ke faɗa mata akan cewa ita ɗin juya ce, amma kasancewar ta san ta taɓa aihuwa, sai zancen nasu bai ɗauke ta ya nana da ƙasa ba. Ta san cewa tsawon shekaru 5 da ta shafe a gidan Alhaji Jamilu, Allah ne bai hukunto aihuwar da shi ba, idan lokaci ya yi za ta haifa ɗin. Kukan Shahuda da suka jiyo ne a tsakar gida ya sa gaba ɗaya suka miƙe tsaye a zabure suka nufo tsakar gida. Mas'ud, yaro ɗan shekaru 19, suka hango ya kama Shahuda yana jibga kamar wata tsaran shi. Sai dai suka ja tunga suka tsaya. Inna Yaɗuwa ta dubi Karima cike da tsananin mamaki, ita Kariman Inna Yaduwan take kallo. Isa kam tuni ya kai wa ‘'yar uwar shi ɗauki, ya cakumi wuyar rigar shi ya yi wurgi da shi tare da kai mashi wani irin wawan naushi. Rigima ta ragube tsakanin Shuhuda kuwa tana kwance, Karima ta yi saurin shiga tsakaninsu ta raba su, amma Mas'ud ya tattakura ya kai mata naushi a gefen cikinta, ba arziki kuwa ta ja baya. Inna Yaɗuwa ita ta raba faɗan, yayin da Binta ta fito daga ɗakinta, dama duk abin da yake faruwa a kan idonta ne. Abin da ya sa tun ɗazu bata fito ba, ta san Mas'ud yana da taurin rai, mawayaci ne, a yi faɗa da shi bai samu galaba ba. Amma yau sai gashi zance ya sha bamban, duk girman jiki irin na Mas'ud, amma Isa ya fi shi zafin nama da ƙarfi, domin ba don Inna Yaɗuwa ta raba faɗan ba, wataƙila sai dai a ɗauki Masa'udu ranga-ranga. Binta na fitowa daga ɗakinta ta balbala Inna Yaɗuwa da masifa, har tana kiranta tsohuwar akwala, wai tana shiga faɗan yara. Inna Yaɗuwa ta riƙe haɓa kawai tana ƙarewa Binta kallo. Mamaki take yi yadda ta haife ta a cikin ta, amma ita take yi mata waɗannan munanan furucin. Binta jin ba wanda ya tanka mata sai ta kama hannun Mas'ud ta ce, "Mu je ciki. Alhajin ya dawo, ni na gaji da wannan masifa na. Mata kin zame min ciwon ido mai wuyar magani a gida, to wallahi ba da ta saɓu ba. Bindiga a ruwa, yau a lotsiya a lodanja sai an san mai yiwuwa." Inna Yaɗuwa suka ƙarasa inda Shuhuda take kwance, duk ya farfashe mata jiki, amma a madadin a ga jini a gurin da ya farfasa mata sai suka ga ruwan nono fari ƙal yana zuba. Wannan labari ya hargitsa tunanin Karima don ba ta da masaniyar wancan al'amari da ya taɓa faruwa. To ita kanta Inna Yaɗuwa da Isa abin ya ƙara hautsina masu kwanya. Shin ita Shuhuda wace irin halitta ce da gaba ɗaya jikinta babu jini sai ruwan nono? Dama akwai mutumin da jikinsa yake ɗauke da ruwan nono saɓanin jini kuma yana rayuwa? Amsar da ta yi musu wuya kenan suka taitaye ta zuwa ɗaki. Kwalla ne kawai ke zuba a idon Karima, yayin da Inna Yaɗuwa ta ce, "Karima, shin dama baki zaman lafiya da matan gidan nan ne?" Sam ta kasa magana, zubar da hawaye kawai take. Inna Yaɗuwa ta jinjina kai ta ce, "To Allah ya sawwaƙe, tun da abin haka ne ba za mu bar Shuhuda a gidan nan ba." To masu sauraron mu, a nan nake naɗe muku tabarman wannan shiri mai suna Daga Marubutanmu, inda nake karanta muku littafin Mata'ul Hayat, littafin da Zara'u Baba ya kasai ta rubuta, Zainab Yawale Sharif na karanta na gabatar. Mu kasance da ku wani lokacin a cikin wani sabon shirin. Wassalam.
Iyaye suna da daɗi. In ka rasa iyaye, ka rasa arziki, in ka rasa iyaye, ka rasa dukiya, kuma ka rasa gata.
To a gaida Zainab Yawale Sharif da wannan karatu nata, wannan gudunmuwa tata, da fatar Allah ya ba mu ikon sanin salo-salo na soyayya domin cire matayenmu daga cikin kunci. Da fatar nima kuma za ku turo min nawa tuwon shinkafa da miyan egusin zuwa lamba 59 kan titin Faraku, matsuguni kenan na S Radio. Wato da aka ambaci tuwon shinkafa ne miyan egusi, sai na ji ya kamata a ce da shi na karya yau. A wannan cikin wannan littafi ko ba komi mun fahimci cewa mata da yawa idan 'ya'yayensu suna da ƙarfi ba su kulawa idan suka ga 'ya'yan nasu za su zalunci wani. Dan akwai mata da yawa da zaka ji suna cewa da ɗa ya kawo musu ƙara cewa an dake shi, gara a kawo ƙara cewa shi ya dake wani. Kun ga wannan alama ce ko misali ne da ke nuna muku cewa iyaye mata ba su damu ba dan ɗansu ya yi, in ka ga dama ka ce zalunci, ba su damu ba. Matsala kenan da muke fama yanzu kusan a kowane sassa na duniya, in ya halatta in ce na duniya, ta yadda za ka ga iyaye mata sun san munanan halayen 'ya'yayensu maza ko mata, ba za su kula su ɗauki mataki ko su gaya wa mahaifi ba. Ba lallai dama mahaifi ya sani ba, su mata ne, su iyaye mata su suka fi sani. Ba za su gaya masa tun farko a ɗau mataki ko a sayan da za a ɓullo abun ba, sai su bar su sai sun lalace sun zo wataƙil nan gaba ita ta zo kuma tafi mahaifin kuka. Tunda abubuwa kenan da yake faruwa da yawa, gashi nan muna gani yara da yawa lalacewa takan yi nisa har ma su cutar da mahaifiyar. Ina ce cutarwa ina nufin tun daga wasu maganganu na zagi, cin mutunci da yawa ma har yana zuwa ga kisa. Bai daɗe ba mun ga rahotanni da yawa wanda 'ya'yaye suke kashe iyayensu mata. 08036138569 ko kuma 07025655181. Lamba ta ƙarshe 08155517305. Lambobi kenan da za ku iya shigowa domin ba mu bayanin abubuwan da kuka fahimta a cikin nasiha da Dr. Jamilu Zarewa ya yi, inda ya jero mana abubuwa da suke kawo mana taɓarɓarewan aure, daga masu cewa su fara suke so in ba fara ba kaza kaza, da mata da suke yin bilicin. Da fatar kuma kun saurari rahoton mu na magana akan bilicin wanda muka gabatar muku jiya a cikin shirinmu na Mu Kewaye Duniya, da kuma masu zama a gidan gado. Waɗannan su ne daga cikin dalilai da suke kawo taɓarɓarewar aure ko yawan mace-macen aure. Da fatar kuma za mu ji naku mai kuka fahimta a cikin wannan littafi da Zainab Yawale Sharif ta karanta, inda ake ta baƙin kishi a gidan da ita wannan baiwa Allah ta koma, da yadda suke neman cutar da ita a koda yaushe ta kowace hanya saboda wai ita amarya ce. Kafin nan bari mu ji maganan Daniel Habila kan maganan marayu.
Ba iyaye ga sunan suna kuka, wa zai ba su abinci da zaman lafiya kuma wa zai ba su shawara, ga shi nan suna kuka, marayu ku daina kuka.
Assalamu alaikum.
Marayu ku daina.
Alaikum.
Alaikum salam. Da wa muke magana?
S Radio ne.
S Radio ce.
Eh, mun ji lafi, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin. Wani hali za mu iya ɗauka ko mu ajiye a cikin littafin?
Hello, salamu alaikum.
Alaikum salam. Baki ji na?
Eh, ina ji yanzu.
Na ce wani hali ya kamata a ce mun ɗauka ko mun ƙi ɗauka a cikin littafin? Ina nufin wani hali ne na gari ko mummuna a cikin littafin?
Eh, ita wannan amaryar tana kyautawa saboda me Allah ya ba ta haƙuri. Mu ma ya kamata mu ɗau irin wannan halin na haƙuri.
To Allah ya bamu. Da fatar ke ma kina da
Mu aje kuma halin wannan kishiyar nata muguwa, tana yin mugunta gaskiya.
Duk da baki faɗa mana sunanki daga kuma ina ba.
Khadija daga Area 1.
Ok, to muna godiya Malama Khadija, da fata za ki ci gaba da kasancewa ta.
Allah ya kiyashe mu, Allah ya sa kuma za mu gyara.
Amin amin, Hajiya Khadija, mun gode sosai.
Na gode.
Mun gode. Assalamu alaikum. Alaikum salam, da wa muke magana kuma daga ina?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana kuma daga ina?
Hello.
To wannan ba a sashi lissafi. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum, S Radio.
Wa alaikum salam, Hajiya.
An tashi lafiya?
Alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga ina? To layinta ya yanke, gashi ta shigo da mugun gudu a 150 sai layinta ya yanke zuwa 10. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, da wa muke magana kuma daga ina?
Masu Sufiyanu ta ƙara dawowa.
Maman Safiyanu.
To ni wannan littafi abinda ni dai abinda na nake gani, bai kamata a ce idan mahaifinka ya yi aure kai ka shiga tsakanin ba, kai ba ruwanka. Bai kamata a ce shi yaro yana shiga tsakanin abin da ya shafi mahaifan shi ba.
To in kin lura ba shi In kin lura matsala ce irin taku ta mata, ita mahaifiyarsa ita ta sa shi ciki ai.
Wannan bai zama mahaifinsa. Na'am, hello? Eh, ita ta sa shi, ai shi da nake faɗakawa ga mu matan, bai kamata a ce dan kuna da matsala tsakanin ku da kishiya har yara sai su shiga a ciki ba, bai kamata ba.
Gaskiya ne wannan.
Eh, saboda haka ba kyau haka nan.
Muna godiya Maman Sufiyanu. Gaskiya ne. Muna godiya Maman Sufiyanu, da fata za ku ci gaba da kasancewa tare da mu.
Shi za ya ƙarfafa mu, shi za ya ƙarfafa mu. Marayu ku daina kuka, Allah ya nan.
07025, ina nufin 25655181. Da yake nan daga cikin lambobin da za ku iya samun mu domin tofa albarkacin bakin ku. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. 53 58, muna jiran ka. Assalamu alaikum. To wannan layinsa baya jin mu. Assalamu alaikum. 39 52, shi ma layinsa ya yanke.
Marayu ku daina kuka, Allah ya nan.
Assalamu alaikum.
Bakar.
Barka da warhaka, da wa muke magana kuma daga ina?
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Salamu alaikum. Ta lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ya hidima, ya aiki?
Alhamdulillah, kana tare da S Radio Al'umma.
Adalla. S Radio, eh.
Na'am.
Ya hakika na saurara, na fahimci abubuwan da littafin ke koyarwa.
Na'am. Me za mu iya ɗauka?
Nan ita amarya da ta je ta saba da tunanin amare a yanzu, kowace za ta je tana tafiya da shirin in ta je ta yi rashin kyautatawa, amma ita da ta riƙe haƙuri.
Na'am. Na jin ka.
Saboda haka ya kamata ko dukkan matan da ake aure su ƙoƙari su riƙe haƙuri. Saboda kana waya da Mukutar Shu'aibu Garko.
Gaskiya ne. Muna Muna godiya sosai, da fatar za ku ci gaba da kasancewa tare da wannan gudunmuwa ce babba.
Alaikum. Insha Allah. Insha Allah.
Wannan gudunmuwa ce babba, wata rashin haƙuri shine babban abin da yake kawo mana matsala a rayuwarmu ta ko'ina. In ka ga dama kar ka je da nisa, a daidai inda kake zaune za ka iya ganin abin da kai kai ko wani ya yi na rashin haƙuri, ba sai ka tsaya kana dogon tunani ba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana kuma daga ina?
Lafiya.
Alhamdulillah. Da wa muke magana kuma daga ina?
Kana magana da Yusuf Bello Goron ba, ina muku fata ne da kai da abokan aiki kan mazan ku da matan ku, ina muku fata ne Allah ya saka muku da alheri da wanga faɗakar wanda kuke mu da kowane lokaci, dare da rana. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya kara muku basira. Iya shi abin da zan ce maka, sai lafiya.
Muna godiya Malam Yusuf, da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwar al'umma kan mita 105.9 a zangon FM da ke da matsuguni a kan lamba 59 titin Faraku a nan Wuse 2 cikin Abuja. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke magana kuma daga ina?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Da wa muke magana kuma daga ina?
S Radio ne?
S Radio ce, Hajiya.
To ina kwana, ina gajiya.
Alhamdulillah, da fatar kin saurari shirin.
Allah ya jagora.
Amin.
Allah ya ƙara buɗe ya kare ku ya ba ku nasara a rayuwa.
Amin. Da wa muke magana kuma daga ina?
Muna karuwa da ku sosai, Allah ya taimake ku.
Amin amin. Da wa muke magana kuma daga ina?
Sannu fa.
Ko ba ta ji na?
To ina muku fata a littafi mun ji sosai, mun karu da shi sosai.
To muna godiya sosai.
Allah ya sa mu iyaye mata.
Na'am.
Muna kwaɓa mu da abin da bai shafe su ba. Abin da yaro wansa karkasa shi a ciki. Ita kuma wannan amarya haka ya kamata ya kasance. Idan ɗaya ta da wuta, ɗaya ta da ruwan sanyi. Yawa Ubangiji Allah ya sa mu zauna lafiya, Allah ya ba mu ganewa.
Daga cikin kwaban hajiya ya kamata ya zama a ringa kwaban yara ko da suna ganin suna da ƙarfi, ya kamata a ringa kwaban su. Shin da kin ga yanzu ita tana gani ɗanta yana duka, amma tunda ta san yana da ƙarfi bata kula ba. Amma da ta ga an dake shi kin ga ta zo. Wannan dalili ne da yake nuna maka iyayenmu mata suna so mu yi ƙarfi mu gagari kowa a duniya. Assalamu alaikum salam. Da wa muke magana kuma daga ina?
An tashi lafiya?
Alhamdulillah. Da wa muke magana kuma daga ina?
Ya aiki?
Alhamdulillah. Ko yau ba su ji na ne jama'a?
Bana Jelo?
Da wa muke magana kuma daga ina?
Kana magana da Saratu Shehu, ina kiran ka daga Suleja.
To Hajiya Saratu Suleja, kin saurari a nasiha da kuma littafi?
Eh, na saurari.
Me ya kamata mu ɗauka a ciki ko mu ajiye?
Ni abin da yake ban abin al'ajabi a ce jikin ɗan adam din nono.
To ko dai ba 'yar adam ba ce? Alo Hajiya Saratu. Da farko farkon littafin abin da zai ta baka mamaki, watakila sai zuwa ƙarshe ne za mu fahimci waya aka yi ita jikinta babu jini, yadda ita ma mahaifiyar ko in ce ɗan uwanta Isa ko wa sunan shi da kakarta duka dama su abin da yake ba su mamaki kenan, za a ce jikin mutum babu. Alaikum salam. Da muke magana kuma daga ina?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Da muke magana kuma daga ina?
Yawwa, kana tare da Darda'u Hikima ɗan mutanen Kurfi, amma dai a gaskiya ba a jin ku sosai.
Ba a jin mu sosai.
Wallahi ba a ji, ba wai iya mutanen da ke abin gaba ta nan duk kusan lokacin ni da zan kira ba na ji, ƙasa ƙasa ake jin ku.
To insha Allah za mu duba lamarin, mun gode da wannan gudunmawa.
Na kira ku ne in maku fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
To amin amin, muna godiya sosai, da fata za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. To ashe wai ba a jin mu sosai, da fata za a yi mana afuwa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, da muke magana kuma daga ina?
S Radio, kana magana da Kabiru direban tifa na Ibada daga na Afirka.
Malam Kabiru direban tifa.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah, da fatar ka saurari nasihohi.
A na saurara gaskiya sosai.
To me za mu iya ɗauka ciki ko ajiyewa?
Eh, gaskiya ita amarya gaskiya ta burge ni sosai da irin haƙurin da ta yi, kuma ƙarshe insha Allah wannan haƙurin da ta yi shi zai jawo mata wani amfanin.
To
daga zamantakewar ta tsakaninta da su.
To masha Allah, masha Allah, muna godiya sosai, da fatar za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwar al'umma.
Insha Allah, Ubangiji Allah ya tashe mu lafiya.
Amin amin, muna godiya sosai.
Na gode sosai, a huta lafiya.
Iyaye suna da daɗi, idan mun fara kuka su share mana hawaye. Waɗansu na da iyaye, waɗansu ko ba iyaye, ga sunan suna kuka, wa zai ba su abinci da zaman lafiya kuma, wa zai ba su shawara, ga shi nan
Da fatar za mu ci gaba da haƙuri. Wani abin da zai baka sha'awa ita ce duk wanda ko in ce mafi yawa waɗanda suka kira yabo suke yi na ita haƙurin amarya. Wannan kuma dalili ne da yake gwada maka haƙuri ba ma mu mutane ba, shi kanshi mahaliccinmu ya yabi masu haƙuri. In ban manta ba, kamar na taɓa jin wani malami ya ce shi mai haƙuri ladan da ake bashi ba ƙirgawa ake ba, kawai zuba masa ake yi saboda sanadiyar haƙurinsa. Kira na ƙarshe da za mu iya ɗauka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, Eba Radio.
Wa alaikum salam, Alan Sure.
An tashi lafiya, ya aiki?
Lafiya lau, da fatar an tashi lafiya. Da wa muke magana kuma daga ina?
Lafiya kala, alhamdulillah.
Da wa muke magana kuma daga ina?
Aliyu dan Fulani ne daga Tafi Shara.
To Malam Aliyu dan Fulani, ka saurari nasiha?
Eh to, a lokacin ban buɗe rediyon ba lokacin da yake nasiha, an dai mun saurari wannan littafi.
Ok, ka saurari littafi. Wani hali ya kamata mu yi koyi da shi ko mu aji?
Allah saka da yana amfanar da mu sosai, amma ya kamata mata su yi amfani da wannan littafi, su ne ya kamata su yi amfani da shi saboda su ne masu tarbiyya ga 'ya'yanmu, su ne kuma an yi magana kishi. Muna fata mata su rage wannan kishi, a su zanki dan dubawa, saboda haka dan samu zaman lafiya a gida.
To su Khadija Area 1 da su Maman Hafsa, Maman kaza, Maman kaza, duka sun ji ka, da fatar za ku ci gaba da kasancewa tare da mu.
Allah zaka da ne da fata alheri, tashi lafiya.
Kuma duka duka iya abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin wannan shiri namu na wannan rana. Da fatar za ku bibiye mu gobe domin jin, da fatar za ku bibiye mu ranar Litinin insha Allahu domin jin ci gaban shi wannan littafi da kuma nasiha da Dr. Jamilu Zarewa ya gabatar mana. Duka-duka a nan za mu jalin zamun shirin a madadin wanda ya haɗa ni da ku, Abdulwahab Hudu. Sannan kuma wannan shiri wanda bai saurari gaba ɗayansa ba zai iya bin shafi na Facebook Nasir Suleiman Sale, zai iya ganin cikakken shirin. Sannan kuma zai iya duba shafin a channel na YouTube watan Salula Multimedia, zai iya ganin cikakken shirin a can da ma shirye-shiryen da muka fara yi na wannan tun daga farkon satin nan har zuwa yau, duka za ka same su can. Ni da na shirya kuma na gabatar, Nasir Suleiman Sale, nake ce da ku assalamu alaikum, ai hutun ƙarshen mako lafiya.
Kaji mai gida a bar dai tonawa.